Tofa turkashi! A karan farko ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, ya magantu akan rikicin su da tarkatarkar su tsakaninsu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Siyasar Najeriya dai ta fara ɗaukan ɗumi a yayin da ake tunkarar zaɓen 2027. A halin yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da zabarin gwamnoni da 'yan majalisu domin su zo su mara masa a karo na biyu domin cimma muradansa da kuma cin zaɓe. Wannan ta sa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yake yunƙurin rikici da madugun ɗariƙar Kwankwasiyar, wanda shine mai gidansa kuma jagoransa a siyasance, wanda shi ya kama hannunsa ya ɗora shi akan wannan karaga ta mulki. Sai gashi a yanzu haka dai ana shirin yin baran-baran, gwamnan na shirin bin Bola Ahmad Tinubu da kuma tsagi na Gandujiya domin ci gaba da jan zare. Hakan ba ta yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daɗi ba, inda ya magantu kamar yadda za mu sanya muku wannan faifan bidiyo da kuke gani. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zaɓa mana shugabanni nagari tun daga kan matakin shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisu, ciyamomi da kuma kansuloli. Muna roƙo Allah ka zaɓa mana nagari, ka kuma kawar mana da dukkan makircin makiran 'yan demokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Ina so in fara da godiya ga Allah, kuma in godewa duka jama'an Najeriya, musamman jama'a mu ta Kano, masoya, wanda alhamdulillahi tunda muka fara harkokin siyasa suna ba mu haɗin kai da goyon baya. Kuma wannan haɗin kai da goyon baya kullum daɗa ƙaruwa yake yi tun daga zaɓenmu na 91 zuwa yanzu. Kullum Allah ya sa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, mutane suna nuna soyayya a gare mu, muma muna nuna soyayya ga dukkanin al'umma da suke wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Yau 13 ga watan 1 shekara ta 2026 na shigo wannan jiha ta mai albarka, jihar Kano, kuma na sami abubuwa na jin daɗi masu yawa, waɗansu kuma babu daɗi, musamman yadda gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran mutane masu riƙe mukami, da nufin cewar su rubuta sunansu wa suke so, Kwankwasiya suke so ko Gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, wanda duk wani masoyi, ba ma namu kaɗai wani jihar Kano, ba zai ji daɗi ba. Mun duba wannan abubuwa, mun duba tarihi, mun ga yadda abubuwa suka taso, musamman a wannan tafiya tamu. Mun ga abubuwan da suka faru shekara ta 2015 da irin tsari na butulci da muka samu. Magoya bayanmu suka sha wahala shekara 8, amma dai saboda tawakkali ga Allah da soyayya ga wannan jiha da tafiyarmu suka yi haƙuri har Allah ya kawo mu shekara ta 2019, wanda alhamdulillah mun ga abubuwan da jama'ar jihar Kano suka yi. Ba mu da wani mukami na zaɓe kamar kansila ko chairman, ba mu da National Assembly, ba mu da dai wani mukami sai 'yan kujerunmu kaɗan wanda muka samu a State Assembly. Amma jama'a suka fito gabar da yamma, kudu da arewa, duk da su can mutane suna da kuɗi, suna da fulotai, suna da duk abin da za su ba al'umma, amma haka jama'a suka yi haƙuri.
Suka zo suka zaɓi wannan tafiya tamu, aka ci zaɓe, amma kowa ya san irin makircin da makirai suka yi a wannan jiha na ƙwace wannan kujera. Allah ya sa muka sake haƙuri ga baki ɗaya har zuwa shekara ta 2023 aka sake zaɓe. Jama'a suka fito fiye da bayan da suka fito a baya, aka zaɓi wannan gwamnati da take kai da nufin al'umma su samu sauƙi, mutane su samu daraja, yara su yi karatu, yara su samu aikin yi, a gyara jihar nan, birni da ƙauye, talakawa su samu sauƙi na rayuwa. Ana fara wannan saboda tsarinmu tsari ne wanda in dai mutum yana kai dole ya bi, in kuma bai bi ba to dama sai dai a canza sheƙa, saboda tsari a jihar Kano dama haske ne da duhu. Alhamdulillahi, al'umma sun fahimci haka kuma muna gode musu ƙwarai da gaske. Yanzu a halin da muke ciki, musamman na yanzu, mun duba yadda muka fitar da ciyamomi a jihar Kano da kansiloli a jihar Kano cikin jin daɗi da farin ciki. Mun zaɓi mutane masu daraja wanda ya dace, masoya. Musamman a lokacin nan bana mantawa, a kwamiti ɗinmu wanda ni ne ciyaman, akwai shugabanni: Deputy Gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam, akwai Speaker Falgore, akwai Air Vice Marshal Ibrahim Umar, akwai shi Dr. Kofar Mata, akwai chairman na party Dungurawa, akwai Sunusi Sirajo wanda shi ma memba ne, akwai chairman na Kwankwasiya Dan Zaki, da sauran mutane waɗanda muka ga ya dace a sa su a ciki, wanda mu ne muka haɗu da dukkanin caucuses da suke wannan jiha na ƙananan hukumomi, aka zaɓa mutanen da ya dace. Kuma alhamdulillahi muna alfahari da su, muna fatan za su ci gaba da aiki, su ci gaba da ƙoƙari. Tun da wannan tafiya rigima ta taso na a tafi a koma wajen Ganduje da Bola Tinubu, abubuwa mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu a wannan jiha. To duka yanzu ciyamomi da yawa sun bugo min, kansiloli kaɗan waɗanda suke da halin magana da ni sun yi magana da ni, da sauran waɗanda suke riƙe da mukamai da 'yan majalisar jiha duka sun yi mun, wasu sun yi mun magana irin halin da suke ciki. Wasu ba sa bacci, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, waɗansu ma an ƙaƙƙara musu ruwa a asibiti. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muka ganin ya dace domin a sama musu sauƙi. Kuma akwai har yanzu akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne muka ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zaɓaɓɓu da supervisory da dukkanin wanda aka je aka ce sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu. Mun sani abubuwan da duk ake na shekarar 2027 lokacin rigimar bai ma zo ba tukuna. Muna ganin cikin yarda Allah, kuma muna addu'a Allah ya kai mu lokacin. Masoyanmu suna nan duk inda suke, sun san kansu, mun san su. Kuma wannan zai ba da dama ya kasance tension da yake jihar Kano, musamman na waɗanda aka takurawa, zai kasance an samu sauƙin a halin da ake ciki a yanzu nan. Ina so in gode wa dukkanin al'umma, musamman caucuses da muke da su, wanda su ma na ji ana ta bi gidaje, ana ta yin wayoyi, ana ta yin alƙawura wanda da shekara kusan 3 kenan ba bai fito ba. To duk wannan abu ne wanda yake wannan mataki muna sa ran Allah da zai warware matsaloli da yawa.
A nan nake godewa mai girma gwamna, musamman jiya da ya yabi gwamnatinmu kuma ya tona asirin waccan gwamnati wacce ta daƙile abubuwa da yawa a wannan jiha tamu, jihar Kano. A nan nake godewa duka jama'ar jihar Kano, musamman masoya maza da mata da 'yan kishin ƙasa waɗanda suke ci gaba da bamu goyon baya a cikin wannan gwagwarmaya da muke yi. Muna fatan Allah ya ba mu nasara. Jama'a, salamu alaikum.
Wannan kenan, masu sauraro, jawabin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, wanda ya magantu akan tarka-tarka da kuma halin da ake ciki, wanda bai gama fitowa fili dai ya yi bayanan akan rikicinsu da gwamnan ba, wanda kamar yadda muka sani, gwamna Abba Kabir Yusuf dai gwamna ne wanda shugaban ƙasa yanzu haka yake mararin samun sa tare da dukkan 'yan majalisu wanda ake zabarin su daga jam'iyyu na adawa zuwa jam'iyya mai mulki a ƙoƙarin Tinubun na cin zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. To a yanzu haka dai rikici ne da ya kaure a cikin siyasar jihar Kano, wanda Abba Kabir Yusuf, mai gidansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suke ƙoƙarin yin farraƙu, suke ƙoƙarin rabuwa, duba ga yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, ya tsaya tsayin daka wajen ganin ba zai bi wannan gwamnati ta APC ba, dole ya tsaya tsam domin ganin inda ya kamata ya bi. Hakan ta sa aka ruɗi gwamnan da wasu kuɗaɗe masu yawa, kamar yadda rahotanni suka bayyana, da 'yan majalisu da dukkan wani mai ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar tasu ta NNPP tsagi na Kwankwasiya kan wannan kome da kuma ajiye batu na NNPP da komawa jam'iyya mai mulki ta APC. Hakan ta jawo tarka-tarka, ana ta gwabzawa dai. A ƙarshe dai an ba da tiket, an ba da sa hannu ga duk wanda ya zaɓi bin mai gidan na Kwankwaso, mai gida Kwankwason, ko kuma bin Abba Kabir Yusuf ɗin, wanne ne maslaha, duk abin da mutum ya gaya mai ya sa hannu. Hakan ta jawo Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya ba da umarnin dukkan wanda yake tare da shi ya sa hannun yana tare da su, domin kar a zo a ce ba a tare, kar a zo a ce an yi wahala kuma an zo an rabu ba a samu wani abu da aka amfana ba. Hakan ta sa gwamna yake ƙoƙarin ganin cewar ya samu waɗanda suke goyon bayansa, wanda ba sa tare da shi kuma su ajiye mukamansu su ci gaba da tafiya. Wannan siyasa ce dai ake kan buga ta a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, wanda a yanzu haka Tinubu ke ƙulla dukkan wani makirci akan zabaran dukkan gwamnoni da 'yan majalisu don ganin sun mara masa a 2027. A yanzu haka dai muna fata Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya haɗa su guri guda ya kuma kawo mana ƙarshen su idan har ba alkhairi ba ne. Idan kuma da alkhairi, Allah ka haɗa su domin ci gaban ƙasarmu. Akasin haka, Allah ga ka su 'yan demokuraɗiyya, 'yan siyasar Najeriya, Allah ga ka ga su irin halin da al'umma suka tsinci kansu a halin yanzu. Rabar lamarin da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma muna fata Allah kai mana maganinsu, ka kuma shiga cikin lamarinmu cikin gaggawa ba don halinmu ba, ka zaɓa mana shugabanni nagari tun daga kan matakin shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisu, ciyamomi da kansiloli da dukkan wani mai faɗa a ji da mai ruwa da tsaki a kowane sha'ani, a kowane ɓangare. Allah ka zaɓa mana nagari. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun.